Sannan kulli yau ina faɗa maganan tumfafiyan nan, maganan dusar rake, by now ya kamata matan Bauchi sun saba. In za mu yi wannan lecture sai dai mu yi ma baki kuma yanzu. Muna ganewa? Za ki samu menene? Za ki samu wannan bawon raken, dusar raken, kin sha rake, dusan a tara shi. Idan aka tara dusar raken, za a sa mishi minan nas, a sa mishi kanumfari, a sa mishi farin miski, a ajiye shi a container mai kyau, a dinga sa shi a garwashi kina tsuguno da shi. Yana cikin abin da yake gyara lactic acid din. Idan kina da mild candidiasis ma zai cire miki. Mun gane wannan? Muna ganewa da kyau? Sannan tumfafiya, oak leaf ake ce masa da turanci. Shi tumfafiya yana da sinadarai da kyau masu yawa masu gyara lactic acid. Wannan zaki same shi ne da man kaɗanya. In kika samu man kaɗanya da garwashin wuta, za a samu wannan. In kika samu tumfafiyar, za ki sa shi in kika gama haila, kowane haila in kika gama, a sa shi akan wuta. In aka sa shi wannan garwashin wutan yayi ɗumi, sai ki shafa masa man kaɗanya. Ana shafa man kaɗanya, mannawa zaki a saman gaban ki, zaki manna. Idan kika manna, ki haɗa cinyoyinki guda biyu, zaki haɗa cinyoyinki guda biyu, kika haɗa, sai ki dinga gasa ɗayan kuma. Kafin nan zaki samu kaman 7 zuwa 10, in manya ne bakwai ya miki once a month. Sai dai in amarya an kusa auren da ita ne, sai a mata kaman so huɗu ko so biyar.